Kashi na uku da cigaba da tarihi mu na kisa Imam Husaini alaihi salatu wassalam. To bayan Imam Husaini ya bar Madina ya taso zuwa Makka, sai labarin isa gun Yazidi cewa Imam Husaini fa ya bar Madina, yanzu haka yana kan hanyar Makka. Da haka sai Yazidi ya bada umarnin cewa ko da Imam Husaini ya manne da jikin Ka'aba ne, to a tabbata an cire kanshi an kawo masa. Wannan labari ya isa kuma Imam Husaini, amma Imam Husaini bai fasa isa zuwa Makka ba domin yayi hajji. To bayan Imam Husaini ya kama hanya zuwa Makka, sai labari ya isa ga al'ummar Kufa. To akwai wani sahabi kuma mabiyin Sayyidina Ali mai suna Salman, yana jin labarin cewa Imam Husaini ya baro garin Madina haka zuwa Makka. Da haka sai ya tara mutanen Kufa, ya haɗa su gaba ɗaya, ya ce musu, to kun sani dai ga ɗan Imam Ali ya baro garin Madina haka zai zo Makka, saboda bai ba Yazid baya ba, kuma Yazid ya ba da umarnin a kashe shi. Don haka ni ina yin bai'a zuwa gare shi, shin kuma za ku mai bai'a? Gaba ɗaya mutane a wajen suka ce eh, su labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, alama an zama Imam Hussein bai'a. Sai suka ce to yadda za su rubuta mai Imam Hussein takarda ce suna kiran shi zuwa Kufa, ya baro garin Makka ya taho Kufa in ya gama hajji. Shi kuma Imam Hussein yana isa garin Makka, labarin ta tabbata cewa kashe shi za a yi a garin Makka. Naka Imam Hussein ya ce insha Allah ba zai zama wanda za a zubar da jikin shi a jinin shi a jikin Ka'aba ba. Naka Imam Hussein sai ya ce to zai ɗau da wucewa zuwa garin Kufa. Yan uwa da masoya Imam Hussein suna jin labarin Imam Hussein zai tafi, suna ta ba shi shawarin kai ya je, kai ya je. Imam Hussein ya ce a ba makawa, shi ba zai sa abin da mutane suka roƙe shi kuma musu alƙawarin zai aikata na zuwa Kufa. Sannan ya tabbatar cewa tabbas dama yana da labari daga manzon Allah cewa zai je wannan yankin. Don haka Imam Hussein ya dauda mara da shi da 'ya'yan shi da kan shi da 'yan Kufa. To akan hanya suna tafiya, Imam Hussein alaihi salam sai ya daɗa ɗan uwansa Muslim bin Aqil, ya ce Muslim bin Aqil, ka je garin Kufa ka jiyo mana dai bai anan da wani ya maganar da yake mu ƙara so. Da haka sai Muslim bin Aqil ya kama hanya zai tafi zuwa garin Kufa domin ya amsi bai'a, ko in ce ƙara amsan bai'a mutanen garin Kufa wanda suka yi Imam Hussein alaihi salam. Haka Muslim bin Aqil ya kama hanya zuwa garin Kufa. Bayan ya isa garin Kufa, ya haɗu da mutanen garin Kufa, kuma gaba ɗaya suka yi masa mubaya. Tarihi ya tabbatar da cewa mutane wajen 18,000 ne suka yi wa Muslim bin Aqil mubaya domin nuna cewa sun yi Imam Hussein mubaya. Na ka sai Muslim bin Aqil a take rubuta takarda zuwa ga Imam Hussein, ya baya mai Imam Hussein, tabbas da gaske ne mutanen Kufa sun yi maka bai'a, kuma tabbas a shirye suke sadaukar zuwa garin ka. Da haka ya imu ka kama hanya kawai ka ƙara su zuwa garin. Da haka kuma takarda wanda Muslim bin Aqil ya rubuta mai Imam Hussein ya isa zuwa Imam Hussein. Da haka Imam Hussein ya ga takarda, kuma Imam Hussein ya ci gaba da ɗaura ɗamararsa na zuwa ga. A gefe guda ga akwai wani munafiki mai suna Abdullahi Hadrami. Na aka rubuta leta zuwa ga Yazid bin Muawiya. A cike yake ce mai Yazid, tabbas sarkin da yake garin ko kuma gwamnan da kan naɗa mana garin Kufa bai iya tafiyar da abubuwa yayin da yake tafiya, wato Nu'man bin Bashir shine a lokacin gwamnan Kufa. Na haka ba zai iya ci domin da Imam Hussein ba, ba zai iya kashe Imam Hussein yadda ake so ba, ba zai iya kuma dakatar da mutane ga yi Imam Hussein bai'a ba. Dan haka ka naɗa mana wani, ka saukan mana da shi, wato Nu'man bin Bashir kenan, daga kan sarauta. Bayan leta Abdullahi al-Hadrami ya isa zuwa ga Yazidu, da haka Yazidu sai rubuta leta zuwa ga Ubaidullah bin Ziyad a garin Basra. Ya faɗa ma Ubaidullah bin Ziyad, Ubaidullah bin Ziyad, ka tafi zuwa Kufa, na tura ka zuwa garin Kufa, na ka je dan na ji labarin cewa dan uwan Imam Hussein kuma dan uwan manzon Allah abu wani Muslim bin Aqil yana can, mutane sun yi masa bai'a. Dan haka je ka tabbata ka kashe shi, ka cire kanshi, kuma ka kawo mu kanshi. Wa salam. Sannan takarda ta isa zuwa ga shi Ubaidullah bin Ziyad. Ubaidullah bin Ziyad yana ganin takardar, sai ya ɗaura ɗamarar zai tafi zuwa garin Kufa domin ya zama shine shugaba a garin Kufa, ba Nu'man bin Bashir ba. A gefe guda kuwa akwai ɗan saƙon da Imam Hussein ya ƙara aikawa zuwa garin Kufa. Da haka kan hanya ɗan saƙon da yana zuwa ya haɗu da Ubaidullah bin Ziyad. Ubaidullah bin Ziyad ya karɓa takardar da Imam Hussein ya rubuta, yana karanta takardar da aka yi ba da umarnin a kashe wannan ɗan saƙon Imam Hussein sannan a cire kan shi. Tarihi ya tabbatar da cewa wannan ɗan saƙon Imam Hussein shine ɗan saƙo na farko a tarihin musulunci da aka fara kashewa. Wato kafin shi ba a da labari ko kuma kisan cewa akwai wani mutum ko ɗan matafi ko ɗan saƙon da aka aika shi da risala zuwa ga wani gari kuma aka kashe shi, sai wani bawa Allah wanda Imam Hussein ya tura shi zuwa garin Kufa. Shi ko Ubaidullah bin Ziyad bayan isa garin Kufa ya tara mutanen Kufa gaba ɗaya, ya musu huɗuba. A cikin huɗubar sai yake cewa to Yazidi da ya naɗa ni a matsayin shugaba, don haka wajibi ne kowa ya baya. Duk wanda bai mun baya, jinin shi da dukiyansa ya halatta gare mu, za mu kashe shi mu zub da jinin shi. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel namu mai suna SHMA TV a YouTube ne, TikTok ne, Telegram ne, Instagram ne, WhatsApp. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.